أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Lahadi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairin da suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau Lahadi shine sirrin Alam Nashrah na samun jallabi babba. Idan kana so ka yi sirrin jallabi babba inda za ka samu kuɗi sosai, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. In dai kai kaɗai ba za ka iya aikata ba, ka tara jama'a a taro sai a yi tare. Za ka iya kira almajirai ko guda 10 haka, ko guda biyar. Idan ka samu almajirai biyar ko 10, sai a taru a yi maka wannan addu'a. In dai ka san ba za ka iya yi da kanka ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'ar, za ka sha mamaki yadda jalabinka zai fashe. Jalabinka zai fashe, za ka yi ta samun alkhairai ko ta ina, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, mujarrab ne. Na'am, dan haka jama'a a yi ƙoƙari a jarraba shi. In dai jallabi kake so, da Allah yi ƙoƙari ka yi wannan. Allah ban ya samu dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing. Jama'a, da Allah wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci, domin idan kuka yi sharing zuwa ragowar social media su TikTok, Facebook, Twitter, shine zai ba da dama al'umma annabi da yawa su masu amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah ban ya samu dace. Kuma a ringa yi mana liking. Liking ɗinku shine zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa. Allah ban ya samu dace. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun turaren du'a'ul janna, turaren du'a'ul janna. Idan baka samu du'a'ul janna ba, sai ka samu alkalin goma, alƙalin goma. Ko du'a'ul janna ko alkalin goma shine zaka yi wannan addu'a da shi. Na'am, idan ka samu wannan turayi, ɗaya daga cikin wannan turarka guda biyun nan, wannan aikin idan zaka aikata shi bayan ka yi alwala, sai a tsaye da nafila raka'a takwas, nafila raka'a takwas. A kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Alam Nashrah zuwa ƙarshe ana karanta kafa uku. A kowace raka'a Fatiha kafa ɗaya, Alam Nashrah kafa uku. Amma idan ka zaman farko za ka yi sallama, haka ma zama na biyu, zama na uku, zama na huɗu, duk za ka yi sallama. Idan ka yi bayan sallama ta ƙarshe, sannan sai ka yi miftahul amal. Amma wannan miftahul amal, istighfari za ka yi 102, 102. Kuma za ka yi salati annabi shi ma 102, 102. Sannan sai ka yi la ilaha illallahu, shi ma za ka yi 102, wato 102. Bayan haka sai ka fara ainihin gudanin aikin, wato karatun Alƙur'ani, yadda ake sarrafa karatun Alƙur'ani tare da Alam Nashrah. Na'am, idan ka fara karatun Alƙur'ani daga suratul Fatiha, ka shiga suratul Bakara, kana gama izu na farko, kana zuwa ƙarshe daidai izu na farko, sai ka tsaya. Idan ka tsaya, Sai ka karanta Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ana karanta 102, wato 102. Sannan sai ka kara yi wa Annabi salati 102, shi ma 102, sai ka roƙa a wajen. Idan ka gama sai ka ci gaba, sai ka kama izu ta biyu. Idan ka je ƙarshen izu ta biyu, shi ma sai ka tsaya, za ka karanta Alam nashrah 102, za ka karanta salati Annabi 102, sai ka kara daga hannu ka kara roƙa bukatarka a kan jalabi arziki. Haka duk kowane ƙarshen izu na Alƙur'ani, ka san izu 60 cikin Alƙur'ani, duk izu, duk ƙarshen izu sai ka karanta wato Alam nashrah 102, a salati Annabi 102, sai ka daga hannu ka yi addu'a har ka gama. In dai ka san kai kaɗai, ba lalle ba ne ka yi shi zama ɗaya ba. Idan ka fara, za ka iya, in dai izu 5 za ka iya yi a rana ɗaya, in dai izu 3 ne, in dai izu 10 ne, abu ya danganta da ƙarfinka. Kuma in dai ka ga ba za ka iya ba, za ka iya tara almajirai a haɗu a raba masu ko izu uku uku ko biyar biyar kowanne, sai a yi maka wannan addu'ar. Insha Allah, insha Allah za ka sha mamaki yadda jalabinka zai fashe. Amma idan aka gama, ana yin sadaka, za ka ko zakara haka ka yanka, sai ka dafa abinci, sai ka ba mutane su ci. Insha Allah za ka ji, za ka samu alkhairai da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Afuwa, wannan turarin da aka samo ɗin nan, idan za a fara wannan nafilar, kafin a ce an fara nafila, shine za ka shafa jikinka, ka shafa cirbi, ka shafa hannu da kafa. Ina fata an gane, haka ake yi da wannan turaren. Ko alkalin goma, ko du'aul janna, inda baka samu du'aul janna ba, sai ka samu alkalin goma. Insha Allah za ka yi farin ciki. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka kara tuntuɓar mu a kan WhatsApp number ɗin mu, wato ka kira a kan WhatsApp. Amma idan ka tura sako, zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba, saboda sakuna sun yawa kan WhatsApp namu. Allah ban ya samu dace. Kuma za ka iya ajiye mana tambayarka a kan comment section. Insha Allah za mu karanta kuma za mu baka amsa. Na'am, Allah ban ya sa mana ijaba a cikinsa. Dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya amsa mana dukkanin addu'o'in mu dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.